Shugaban Najeriya Bola Tinubu a yau Asabar ya ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa domin samarwa jami'an tsaron ƙasar dukkan abubuwan da suke buƙata, ciki har da kula da jin daɗin su. Shugaba Tinubu na jawabin ne yayin bikin yaye jami'an 'yan sandan karo na biyar da aka yi a kwalejin horar da 'yan sanda da ke Wudil a jihar Kano. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya wakilci shugaban ƙasar. Shugaban Najeriya ya ce gwamnatinsa na ƙoƙarin biyan muhimman buƙatun jami'an tsaro domin inganta tsarin aikinsu. Ya kuma ce za a kashe ƙarin kuɗaɗe da samarwa 'yan sanda da sauran jami'an tsaron Najeriya horo da kayayyakin aiki. Tun da farko, kwamandan kwalejin AIG Sadiq Abubakar ya gode wa gwamnatin tarayya dangane da taimakon da take ba kwalejin, wanda ya ce ya taimaka wajen horar da 'yan sanda 169 da aka yaye su a yau. Cikin manyan baƙin da suka halarci wannan bikin akwai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da mukaddashin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da kuma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ƙungiyar malaman addinin Musulunci ta Najeriya ta isa birnin Yamai a jamhuriyar Nijar a ƙoƙarinta na shiga tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Tawagar malamai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar JIBWIS Sheikh Abdullahi Balalau ta ƙunshi manyan malamai irin su Sheikh Kabiru Gombe da Farfesa Mansur Sokoto da sauran malamai. Gabanin taron na ECOWAS, tawagar malaman sun gana da shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS a fadar gwamnatinsa da ke Abuja. Rundunar sojin Najeriya ta ce kiran da wasu 'yan ƙasar ke yi mata da ta yi juyin mulki tsananin rashin kishi ƙasa ne da kuma mugunta. Hedkwatar tsaro ta Najeriya ta ce tana mayar da martani ne sakamakon kiraye-kirayen da wasu ke yi suna fakewa da rashin kula da walwalar dakarunta. Juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ya kasance na tara da aka yi a yankin Afirka ta Yamma tun daga 2020, inda ya shafi ƙasashen Mali, Gini, Burkina da Nijar idan aka hada da Chadi. Hukumomin Saudiya sun kama mutum fiye da 14,200 da suke tuhuma da zama bakin haure a yankunan masarauta daban-daban cikin wannan makon. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Saudiyar ta ce jami'anta sun kama mutum fiye da 8,300 da takardun zamansu suka daina aiki, baya ga wasu 2,143 da suka aikata laifuka da suka shafi yin ayyuka babu izini a cikin ƙasar. An kama wasu mutum 895 yayin da suke ƙoƙarin tsallaka kan iyakokin ƙasar. A wannan ƙarshen makon ne aka ci gaba da sabuwar kakar wasa ta gasar ƙwallon ƙafa ta Firimiyar Ingila. Cikin daren Juma'a aka buga wasan farko tsakanin Manchester City da Burnley. Kuma a yau Asabar an buga wasanni shida, ciki har da wanda Arsenal ta doke Nottingham Forest da ci 2-1. A gobe Lahadi ma za a buga wasu wasanni, inda za a karkara mako na farko na gasar a ranar Litinin da wasan Manchester United da Wolves.